Babu abin da zan iya ɗauke hankali na gabanin ambatan annabi ban san da shi ba. Nazari mu duba mu kula 'yan uwa, ni lura da sharrin aikin zuzalawa. Allah mun sani annabi sirrinka ne, mu kwa zama da shi kullum burinmu ne. San muke da kyau da masoyinmu ne, babu abin da zami in ba na sani ba.
Kai da ruwan salatai kasilar arziki, wanda ka kage komai daga shi sabiki, mai hasken tajallin ka na rai kaliki, alkalamin iradar ka ba zai dakata ba.
Sakon ambato yau duka mu namu ne, tun da kira a so annaba aikin mu ne, komai za a kaga na ma'aikin mu ne, sai mu mayar da shi gunsa ba zai karkace ba. In ma kafirai ne suka samar da shi, musuluntar da shi zami mu shigar da shi, dan komai na annabi ne tun babu shi, ku fahimce mu dangi tun ba mu bayyana ba.
Maganar social network ita zami, ta tafiyar da sashen mu cikin tsautsayi, wasu sun dilmiye halaka ya za a yi, to ga maganin kuɓutar ba zai wuya ba.
So burin siya za su shagalatar da mu, a tunanin soyayya za su batar da mu. In an je kiyama sai ai babu mu, tunda ba mu yi wa annabi kyautar lokaci ba.
Babu abin da zai iya ɗauke hankali na gabarin ambatan annabi ban san da shi ba.
Ni nazari mu duba mu kula yan uwa, mi lura da sharrin aikin jujalawa. To wallahi tallahi muna so su ji, tuni mun an kare babu gani babu ji, ranmu da zuciya da jiki ko sun gaji, ba lamarin da jami ba na abin yabo ba. Komai masu kawo za mu biyar da shi, za mu yi wa ma'aiki amfani da shi, juyin zamanin ma duka mun mai da shi, canzawar zawai wuce hidimar shugaba. Ni in zan yi tatin annabi zan faɗa, kuma in zan yi postin shi zan shimfiɗa, in ta rubuta girmansa idan an biɗa, dan shi ne abin da na san ba zan bari ba.
Mai user profile sunansa ne,
Bibi na akan bibi lamarinsa ne,
kai har ma status ɗina nasa ne, ko da zan yi update bai wuce Fadima ba.
Bana yin hello sai sallah nabi, sallallahu alaihi wasallam sai tabi. Kunga da ni da masu kira duka sai mu bi, soyayya ta ƙari da lada ba kaɗan ba. Ba na Facebook ne sai dan shugaba, in ka ganai kwamento annabi zan yaba, laikin ko kwatagin ba dan ɗaha ba, ni ma ba da ni ba ba zan iya bin zato ba. Babu abin da zan iya ɗauke hankali na gabanin ambatan annabi ban san da shi ba. Nazari mu duba mu kula yan uwa, ni lura da sharrin aikin juzalawa. Ni kowa sabu zan da masoyansa ne, na riƙa ko cikin annabi to namu ne. Ko a gurfi ka ganna ana zancen sa ne, zan fita
Cin kifi kuce sai an ba hankali, wanda ya rarrama to ya zama jahili. In aka bar shi an bar daɗi awwali, a ci sokar a fidda kayar ba aibu ne ba.
Tuntuna an gaya mana riban lokaci, yin hidima ga annabi shi ne tabbaci. Dangi mi salati da yawa sai mu ci, amfaninsa ba tare da mun karkace ba.
Babu abin da zai iya ɗauke hankali na gabarin ambatan annabi ban san da shi ba. Mai nazari mu duba mu kula yan uwa, mai lura da sharrin aikin jujalawa.
Soyayyar ma'aiki tsarkin zuciya, ita ce garkuwa daga sharrin duniya. Matuƙar ko ta tabbata ba sauran siya,
daga nan har kiyama ba a sha jiki ba.
Sunana Ahmad Ado Muhammad, muƙaddam na wannan zawiya mai albarka ta Audu Bako College of Agriculture Ɗanbatta. To alhamdulillah, a koda yaushe muna cikin farin ciki da maulidin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Muna kuma bara mu taɓa yanke irin farin cikin da muke ciki ba. Alhamdulillah, muna farin ciki sosai da sosai. Muna gode wa Allah da ya sako mu wannan wata mai albarka, kuma muna ƙara farin ciki da wannan wata da ya zo 1 ga watan Rabiul Awwal. Muna ƙara farin ciki da muka yi maulidinmu na makaranta a ciki Audu Bako College of Agriculture Ɗanbatta. Muna ƙara nuna farin ciki a ciki, alhamdulillah.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da farko dai sunana Habiba Suleiman Dawud daga makarantar Audu Bako College of Agriculture Ɗanbatta. Ni ce mukaddama a cikin wannan ƙungiya ta Muslim Sufi Movement. To alhamdulillah, yau muna farin ciki, muna murna, muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana da muke gabatar da maulidi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dan a yanzu ni babu irin farin cikin da babu adadin farin cikin da zan iya nunawa, saboda ina cikin farin ciki sosai. Sannan kuma anan ina kira ga 'yan uwana mata waɗanda suke cikin university haka, ya kamata su dinga fitowa su ƙara himma da ƙwazo wajen bayyana soyayya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kada su ɓoye kansu, domin duk inda masoyi yake yana tare da masoyinsa. Wallahi soyayyar manzon Allah ita ce soyayya dar, ita ce dodar. Kar ki zauna ki ji kunya wai ke kina university ba za ki fito ki nuna ba. A'a, ki fito ki bayyana soyayyar manzon Allah. Babu mace babu namiji akan manzon Allah. Soyayyar manzon Allah ita ce dar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وأما نواله. الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala da nuna mana wannan rana 1 ga watan Rabi'u Awwal domin nuna farin ciki da haihuwar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da farko sunana Tijjani Salisu Aliyu Ɗanbatta, wanda nake organizer secretary a wannan tafiya ta Sufi Movement daga makarantar aikin noma Agriculture Audu Bako da ke garin Ɗanbatta. Wallahi yan uwa, mu tsaya mu kula da soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, domin wannan tafiya babu kokonto, babu ja in ja, babu inda inda a cikinta. Saboda haka yan uwa, mu fito mu gwangwaje, mu nuna soyayya ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. A yau ba ni da wani abu da zan iya nunawa wanda ya fice wannan rana ta nuna farin ciki da zuwan shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ina jan hankali ga 'yan uwana matasa na sauran makarantu da suke universities da colleges da su fito wallahi su nuna wayewarsu. Ba wata wayewa, ba wata cinyewa, ba wani jin daɗi a rayuwa illa face ka nuna soyayya da kaga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والصاد في بنظرتي تأتلنا بالزفر. الحمد لله. Kamar yadda aka umarta a ɗan bayani a gurguje, wannan rana ce gare mu mu ɗaliban makarantar Audu Bako College of Agriculture da ke garin Ɗanbatta. Rana ce a gare mu ta nuna farin ciki, domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man farihina farihina bihi." Duk wanda yake farin ciki da mu, to mu muna farin ciki da shi. Wannan makaranta mun yi farin ciki da murnar zagayowar watan manzo sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Shawara da zan ba wa 'yan uwana matasa Shine a kowane kwaleji da take duniya gaba ɗaya da Najeriya da shauran gurare da university da take kowane gurare. Matasa mu gane cewar hidima ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko sha'ani na manzo Allah shine wayewa. Ba wai kai kana university ba ka ce ba za ka nuna soyayyar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to baka zama dan bokon ba. Boko ta gaske wadda kake musulmi masoyin manzon Allah shine ka fito ka nuna soyayyar ka ga manzon Allah a ko ina ka shiga, kuma kai hidima a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Shaykhul Islam yake gaya mana cewa innal ladzina khadimuni la nusa adam muradahu. Duk wanda yake hidima a janibin mu to ba wai bukatarsa za ta biya ba, bukatarsa ta gama biya. Kana matsayinka na ɗalibi ka tafi a manzon Allah sai ga abin da zaka samu a karatu. Bacin ka gama karatu zaka ga abin da zaka samu. Saboda me? Saboda soyayyar ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Makaranta ba wai guri ba ne na ɓoye hidima ga manzon Allah ko nuna soyayya ga manzon Allah. Guri ne na bayyanar da soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin guri ne na difference abubuwa da mutane suke zuwa da shi. To kai ma ka zo da manzan Allah a cikin makaranta. Babu gurin da ba a zuwa da manzan Allah. To ka zo da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin makaranta shine birgewa, shine wayewa. Ina kira ga yan uwa kowa ya mai da himma akan janibi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya bar mu da manzan Allah. Allah ya karar da mu cikin manzan Allah. Duk wani sha'ani da yake da manzan Allah, Allah ya kusanta mu a shi. Duk wani sha'ani da babu manzan Allah, Allah ka nisanta mu da shi. Bidai sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Wassalatu wassalamu alayka ya rasulullah.
All praises be to Allah, whom endeavor his wisdom, whom he wish at all time in all means. Hani al Ibrahim laha hilaluhu, hilalun badalin nazirina jamaluhu, hilalu rabi'un fihi ja'a Muhammadin, fatamma lana al-bushra wa amma nawaluhu. Welcome to the month of Rahma. Welcome to the month of Nabiyullah. Welcome to the month of Khairu Khalqillah. Welcome to the month of Supermaster in agriculture, as we are in the College of Agriculture, Dambatta. Alhamdulillah, as today marks the first Rabiul Awwal, which marks the auspicious Maulud of Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in this very great college. Alhamdulillah, we don't know how to express our gratitude, and we thank all the executives, starting from the patrons, the fathers, and all the scholars that deliver a lot of lectures regarding to the Hadra of Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. May Allah reward them abundantly. I'm Nazir Kabir Sani, standing here, the Chief Imam of Jamiat Ansari Dini at Tijaniya Student Association of Nigeria, also a Secretary General of the Muslim Sufi Movement in Aliko Dangote University of Science and Technology. I'm calling the attention of youth and generality. Let them try to have an audacity in order to negotiate, talk, and have an audacity to work regarding to the Hadara of Sayyidina Rasulullah. Because if you get Sayyidina Rasulullah, you get everything. I used to surprise the reason why people are hiding their aims, are hiding their thinking and their focus station. So may Almighty Allah guide us. Long live Nigeria. Long live Jamiat Ansari Din at Tijaniya. Long live Muslim Sufi Movement. And long live Kano State. I still remain Nazir Kabir Sani. Kullu amin wa antum bi khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. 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 السلام عليك يا عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا حبيب الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا صفوة الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا رحمة الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا مرتبة جامعة للأسماء والصفات. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من فاتحيته بديع الإيجاد براءة استهلال. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من خاتميته براءة المختم والكمال. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك أيها الحجاب الأعظم. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا عين المعارف الأقوى. صلى الله عليك وعلى الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور العيون الإنسان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا إنسان القلوب.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا كاتم النبيين والمرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيد ولد آدم ولا فخر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيدنا محمد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من كتب بأنك لعلى خلق عظيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا جمال مملكة
الرحمن. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور السماوات والأرض.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الرحمة والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ثاني الاثنين الوجود.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا معدن الأنوار والأسرار.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا أول بارز التجليات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب المعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما زاغ البصر وما طغى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الزاق.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من جمع بين العبودة والسيادة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مفرج الكروب.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب اللواء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حياة الأرواح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نبي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ولي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رحمة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك